To kawai sai ka taɓa wajen searching ɗin, sai ka rubuta sunan wayar da kake so ka canja ko kuma sunan wayar da take hannunka. Duk wanda ka rubuta duk yayi daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine, sau dama za ga wani lokacin mutum yana so ya canja waya, to amma kuma baya la'akari da wayar da zai canja. Za ga misali mutum yana Tecno, ko kuma a bar shi ma kawai mutum yana da iPhone, tunda na rabu da a riƙe Android, shi yasa in ma na lissafa ɓangaren Android din za a iya samun matsala. Misali mutum yana da iPhone sai ya koma Samsung, ko kuma yana da Samsung sai ya koma iPhone. Baya la'akari da waɗansu abubuwa wanda wace waya ya riƙe ko kuma wace waya zai canja. So dama za a ga idan mutum ya sai babbar waya ko kuma ƙarama, to kuma sai ya ga ya siyi wata sabuwa. Misali yana Samsung ɗin ko Tecno, yana Tecno yana so ya koma Infinix. Wani lokacin Tecno da wannan Tecno ɗin da ya raba da ita, Infinix ɗin da zai siya duk girmanta duk kuɗinta, wannan Tecno ɗin ta fita komai. Misali ƙarfin riƙe caji ko kuma sabis ko kuma wani abu irin, ko kuma wata kyamara ko kuma wani abu wanda yake buƙata, ko na RAM ko na saurin sabis ko kuma na saurin browsing. To haka yake sa sai ga mutum bayan ya riƙe waya, idan ya canja sai ga yana ta ƙorafi ta yaya ya riƙe wata ƙaramar ma, amma kuma wannan babba ya siya ta amma baya ta yi masa abin ma da wanda ya raba da ita. To a taƙaice dai zan nuna mana wani website wanda zai baka dama. Misali idan kana so ka sai waya, da zarar kana so ka sai waya, bayan ka ware irin wayar da yake so ka siya, to zaka shiga cikin wannan website din. Bayan ka shiga cikin wannan website din, zaka rubuta irin wayar da take hannunka. Bayan ka rubuta irin wayar da take hannunka, sai ka rubuta irin wayar da yake so ka canja kenan. Bayan ka rubuta, zaka compare din su, bi ma'ana ka kwatanta su. Bayan ka kwatanta shi, wannan website din zai faɗa ma dukkan wani abu da wannan wayar take da shi da kuma wannan wayar da take da shi. Zaka iya ganin misali in wannan wayar tana riƙe caji, zaka iya ganin wanda aka canza ta kai wannan ta kai riƙe cajin ko kuma ta fi wannan riƙe cajin, ko kuma service ko kuma RAM ko kuma memory ko kuma sauran wani abun ko kuma na kyamara kenan. So da dama za ga wani lokacin mutum yana sai waya, shi amfanin wayarsa shine ya rinka yin hotuna, wani kuma game, wani kuma kallo. To amma kuma hakan yake sa sai mutum ya je amfani da wata wayar, bayan ya amfani ko ya sai waccan wayar, sai ga abun gaba ɗaya baya masa daɗi, saboda ya siya kuma amfanin wannan wayar da yake so amfani da shi ne game. To kuma sai ya sai mai 1 giga RAM ko kuma ya 2 giga RAM. So a taƙaice dai dukkan wanda yake buƙata ya gano wace waya ya kamata ya siya kuma irin abin da yake yi, zai a wannan website din zai taimaka masa ƙwarai da gaske. Saboda haka ku bi mun bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana sharing ɗin bidiyon ga dukkanin abokananka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Sannan kuma kai mana liking ɗin bidiyon haka. Kada ka taɓa dislike, in ka taɓa haka bi ma'ana baka son bidiyon. In kai mana haka shine kai mana liking ɗin bidiyon. Saboda haka mun gode. Abin da aka yi shine aka shiga cikin browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser, domin kai searching ɗin website mai suna GSM Arena. Kamar da kuke gani, ni na shiga ta Chrome ne. To bayan ka shiga zaka rubuta www.gsmarena.com ko kuma kai searching ɗin GSM Arena kawai. Kana searching ɗin sa zai kawo ma. Bayan nan sai ka buɗe website ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe shi, wannan website ɗin zai baka dama ka kwatanta ko kuma ka haɗa wayar da take hannunka da kuma wayar da kake so ka canja, sannan kuma ka ga wacce ta fi wata. Kada daga baya bayan ka sai da waccan tsohon wayar taka, ka sai wata ka kashe kuɗi, sai ka ta tunanin ai gara waccan taka da wannan tsohuwar, ko in ce da wannan sabuwar. Hakan zai sa ka kana ta kashe kuɗi. To yanzu misali abin da aka yi, directly kana buɗe website ɗin haka, website ɗin zai fito ma. Bayan ya fito ma, za ga wajen searching anan. To kawai sai ka taɓa wajen searching ɗin, sai ka rubuta sunan wayar da kake so ka canja ko kuma sunan wayar da take hannunka. Duk wanda ka rubuta duk yayi daidai. Amma misali kawai sai ka rubuta sunan wayar, kowace kalar waya ce wadda kake so ka canja ce ko kuma wadda take hannunka. To bayan ka rubuta, kamar yadda kuke gani na rubuta Samsung Galaxy S10. Bayan ka rubuta, kamar yadda kuke gani nan, gashi nan ta nuno min, ko in ce ya nuno min dukkan wani bayani abin da ya danganci Samsung Galaxy S10. Ko da ma misali ina so ba ma kwatanta zan yi ba, ina so in gane ya waya kaza take, aka iya shigowa website ɗin nan. Bayan ka shigo wannan website ɗin, sai ka rubuta sunan wayar. Bayan ka rubuta shi, wannan website ɗin zai faɗa ma dukkan wani abu da ya danganci wannan wayar.
Komai da komai, yadda ƙarfin network ɗinta yake da kuma yadda RAM ɗinta yake da kuma yadda kyamarar ta yake. So misali, bayan ka rubuta wayar a nan, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ka ga a cikin wani rubuce-rubuce a nan za ka ga compare. To sai ka taɓa compare ɗin, bi ma'ana za ka haɗa wata wayar da wata wayar ka ga wacce tafi wata. To bayan ka rubuta kamar yadda kuke gani, sai ka yi ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, asali tun da ka yi searching ɗin wata wayar a nan, za ka ga a nan gashi ya kawo ma sunan wayar da kai searching kenan na farko. Ita kuma wadda yake so kai compare ko ka kwatanta ta da wannan wayar da kai searching, a nan za ga a sama za ka compare with, ita kuma a ƙasan ta za ga ba komai. To a nan sai ka rubuta sunan wayar. Misali, zan rubuta iPhone 6 ko iPhone 7 ko iPhone X, ko kuma ga wata Apple iPhone, ga iPhone 13. Misali, zan kwatanta ta da iPhone 13. Kawai sai ka taba iPhone 13 ɗin. Kowace kalar waya ce, in ma Vivo ce, in ma Nokia ce, zaka iya searching ɗinta a nan. To bayan nan sai ka yi ƙasa. Kana yi ƙasa a nan, za ga wayar da kai searching na farko, sannan kuma da wayar da kai searching na biyu. To a nan za ga ta kwatanta ma, ta faɗa ma dukkan abin da ya danganci Samsung da kuma abin da ya danganci iPhone, saboda ni iPhone da Samsung na searching a nan. Bayan nan sai ka zo ƙasan nan. Bayan nan za ga kuɗin su a nan kenan. Sannan kuma za ga inda idan kana so ka siya wayar a Amazon ne ko kuma a AliExpress ko kuma a wani kamfani, idan kana so ka sai wayar, duk ba nan za ka yi la'akari da shi ba. Sai ka yi ƙasa sosai. Bayan ka yi ƙasa, za ga network, sannan za ga launch, za ga body, bayan nan za ga display. To a nan dukkan wani abu da ya danganci wannan ɓangaren a network kenan, to yana nufin Samsung, tunda a ɓangaren inda ka fara searching, ɓangaren hannun hagunka, wayar da ka fara searching ita ce za ta fito a ɓangaren hannun hagunka. Amma ɗayan ɓangaren hannun daman ka, wayar da kai searching na biyu kenan. Saboda na yi searching ɗin iPhone, shi yasa a nan ɓangaren kenan za ku gan shi ya raba mun biyu. A nan za ga network, bayan na ƙasa ga technology. To a nan ya nuno min GSM da kuma CDMA da kuma HSPA da kuma da sauransu dai anan. Bayan nan kuma a ɗayan gefen za ga GSM da CDMA da sauransu. To anan za ga ita wannan iPhone 13 na da 5G, amma kuma ita wannan Samsung babu 5G. Bangaren network kenan. Bayan nan ɓangaren launch, za ga lokacin da aka saki wayar, wacce ta riga wata saki. A nan shi ma nan za ga tsakanin wannan wayar da kuma wannan wayar. Bayan nan za ga body, girman jikinsu da yanayin jikinsu yake da komai da komai a nan. Bayan nan za ga display, bi ma'ana display yanda wayar take, yanda ta ɗauki hoto da kuma graphics ɗinta baki ɗaya. A nan za ka tsaya, za ka kwatanta komai da komai, za ka iya bin layi layi. Za ga a display ɗin ma akwai type, akwai size, akwai resolution, akwai protection. To a nan duka za ka iya duba wannan, sannan ka duba wannan. Za ga wannan da mai tafi wannan ko kuma wannan da mai tafi wannan, saboda kada ka je ka sai wayar da, kamar yadda na faɗa muku a baya, ka sai wayar da ta fi ta hannunka ko bata kai ta hannunka ba, alhalin ka cire kuɗi maƙudai ka sai wayar, kuma alhalin ita wannan ba wayar baka sanya a take ba. Bayan nan zaka iya zuwa platform, za ga ya abin yake, wannan OS ce ko kuma wannan iOS, bi ma'ana wannan iPhone ce kuma wannan Android ce. A nan duk zaka zo za ga CPU da memory da main camera. Idan zaka ɗauki hoto ta gaba, ya kyamar take, idan zaka ɗauki hoto ta baya, ya kyamarar take. Duka ana za ga selfie camera da kuma sound ɗinta duka, har sauti ya komai zaka yi kwatanta shi anan, za ka gani kamar da kuke gani. Bayan nan kuma kana so ka siya ma, ana akwai kamfanonuwan da za ku iya gani irin su Amazon su waye, za ka iya danna sannan ka siya wayar da kake so ka siya. So wannan website ɗin yana da matuƙar amfani, shi yasa na ce bari in nuna mana dukkan wanda yake buƙata ya canja waya ba tare da ta tunanin wace waya kamata ya canja ba. Da zarar ya san sunan waya ma, zai iya shigowa cikin wannan website ɗin mai suna GSM Arena. Yana shigowa sai ya rubuta sunan wayar da yake so. Bayan nan shi wannan wayar, ko in ce wannan kamfanin, zai bashi dukkanin wani abu da ya danganci wannan wayar ko duka komai da komai. Bayan nan kuma zai iya kwatanta ta da wayar da take hannun shi ko kuma kwatanta ta da wata wayar da yake tunani. Za ga wani lokacin mutum yana ta tunanin wayoyi guda biyu, wacce kamata ya siya, kaza ko kaza. To da zarar ya shigo wannan website din, zai iya kwatanta su, zai ga wannan tafi wannan ko kuma wannan tafi wannan. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka san da wannan website din domin sauwaƙe ma idan zaka canja waya. Saboda haka kada ku manta ta wani alama subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.